Lallai wannan abu yayi kama da wannan kalmar da Hausawa suke cewa abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Wani babban rikici ya taso a jihar Kano wanda rabon da a ga makamancin wannan tashin hankali a Kano tun lokacin marigayi sarkin Kano Dr. Alhaji Ado Bayero, wato a lokacin da marigayi Abubakar Rimi yake gwamnan Kano kenan. To yanzu dai a takaicen takaicewa sarkin Bichi wato Aminu Ado Bayero ya maye gurbin kujerar sarki Sunusi Lamido, wanda yanzu haka Aminu Ado ne sarkin Kano ba Sunusi Lamido ba. Mun ɗauko muku bidiyon wata baiwar Allah da take ta faman sharara kuka domin nuna rashin jin daɗinta da wannan hukunci da Ganduje yanke na tuɓe rawanin sarki Sunusi Lamido. To kafin mu saka muku wannan mata mai kuka, bari mu fara saka muku wani bidiyo da muka ɗauko na lokacin da sakataren gwamnatin jihar Kano yake ba da sanarwar cewa an umarce shi da ya ayyana sunan Aminu Ado Bayero a matsayin sabon sarkin Kano.
A matsayina na sakataren gwamnatin jihar Kano, an umarce ni da nasarar da al'ummar jihar Kano cewar mai girma gwamna jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR bisa ga dama da dokar kafa masarautu ta jihar Kano 2019 wadda ta yi daidai da 1441 ta Islamiyya, sashe na 11 na wannan doka kuma kaso na 1 na tanadar da amincewa da tabbatar da Alhaji Aminu Ado Bayero tsohon sarkin Bichi a matsayin sabon sarkin Kano mai daraja ta ɗaya. Hakan ya biyo baya saboda zaɓen da masu naɗa sarkin Kano suka yi kuma suka tura wajen mai girma gwamna domin ya tabbatar. Kuma don haka ya tabbatar da kamar yadda na ce mai girma Alhaji Aminu Ado Bayero tsohon hakimin ƙarin sarkin Bichi a matsayin sarkin Kano.
Abinci a gidansa gari tsaki garin cikin buhun ɗan leda da baka taɓa saya da kuɗin ka ba za ka samu, za ka ci, za ka sha, kuma wani ma zai zo jikinka ya ci. Amma kuma yanzu an zo an cire mana shi, ba mu da ƙarfi. 'Ya'ya 10 ne aka bar min nake ciyarwa da su. Amma sannan a zo a cire mana shi, dole ne mu kuka, dole ne mu kuka.
Wannan kuma shine bidiyon lokacin da jami'an tsaro suka fito da sarki Sunusi Lamido daga gidan sarauta.
Wannan rayuwa.
To kamar da yadda Malam Bahaushe yake cewa ra'ayi riga, a nan gefen kuma wani matashi ne fito yake bayyana jin daɗinsa akan wannan hukunci da gwamnatin ta Kano ta yanke na sauke Sunusi Lamido da kan kujerar mulkin.
To gaskiya yau alhamdulillah ina cike da murna da farin ciki bisa wannan hukunci da gwamnatin jihar Kano ta yanke sakamakon cire wannan sarki da aka ɗora mana, aka yi karfa-karfa aka ɗora mana. To gaskiya muna munna wannan masarauta, muna fatan za ta dawo tushenta gidanta. Muna fata insha Allah wannan masarauta za ta dawo hannun ɗaya daga cikin
Mutumin da kakansa ya sarauta, za ka ce shi ba ɗan sarauta ba?
Eh to jinin sarauta ne amma bai cancanta ba. Yawwa, saboda shi ma kakan nasa asali da muka samu, mun samu labari a baya.
To amma misali akwai mutanen da muka suna ta kuka saboda taimakon wannan sarki, sai kuma gashi kana wannan magana. Ba ka ganin wataƙila ƙiyayya da kake nuna masa tun asali ita take tasiri yanzu a kanka?
Eh to gaskiya ba ƙiyayya nake nuna masa ba, kuma wanda suke kuka ba dole za a samu wani yana faranta wani, wani kuma yana bakanta. Amma idan ka duba a 100% mutanen jihar Kano, 98% suna cike da murna da farin ciki saboda masarauta za ta dawo gidanta na gado. Yauwa, saboda mu mun taso mun tarar da babanmu, kakanmu, baban duk wani ɗan jihar Kano, Dr. Ado Bayero, Allah ya ji kansa, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Sarki ne wanda ya san haƙƙin talaka, kullum ba shi da wani iko wanda yake da ikon a zalunci bawa talaka ɗan ƙasar Najeriya, ɗan haifaffen jihar Kano. Kullum addu'a sarki shine talaka ya samu makoma mai kyau. Saboda haka mu ma muna addu'a gare shi, Ubangiji Allah ya kyautata makwancinsa. Kuma wannan sarauta muna fata insha Allah za ta dawo bayan Ado Bayero, ma'ana jininsa igaji wannan sarauta cikin ikon Allah. Muna wannan fata kuma muna cike da munna. Al'ummar jihar Kano muna munna, muna munna wannan abu da gwamnati ta yi, alhamdulillah ta faranta mana rai.
To wannan abu sai dai addu'ar Allah ya kyauta kuma ya sa mu ji alkhairi mu ga alkhairi. Amin.
Biyu ga uku kin ji biyar maganar.
Tashar Kundin Shahara.